Olórí aláàánú, aṣíwájú mi yẹn àwọn ọlọ́dẹ dààmú aṣíwájú.
Saboda ta ce za ta yi musu alkhairi, wai ha ha ha, gashi ma ta bamu. Ai na ga wani kato yana so ya kosa ina rawa a titi, gashi nan aikin banza ne, ƙyale shi, duniya ta ishe shi. Kowaye kai ka gama hikiyancinka, remi ki abin da kika yi niyya. Liya ce in kin yi ta alkhairi kar ki fasa. Mutane ko masu wannan sana'a ta awara da kosai, Allah yi wa sana'a ku albarka, ba ku je gidan wani sata ba, sana'a kuke yi dan Allah, ita kuma ta ce za ta taimaka muku dan Allah. Saboda kan wani ya zo yana shikiyanci, kar ku yi mamaki ma in kun gama kosan barawan kosan ne. Duk a wurin mai hankali zakara ƙarya yake yi, ƙarya kake zakara. Ba kai ne da rana ba, kai ne da dare ba. Cara ko in ka ga kyallin alfijir ka ranga da cara, ba mu kayyata ka ba nan. Ka kewaya ka gani, wai wannan shine sai a je a gaya musu sai an canza, ba za mu zaɓi wannan mutum ba. Allah yana kallon kowa. Wanda suka yi hanya ake kashe mana mutane, Allah ya isa, Allah ya saka mana. Duk wanda yake hanya yake kulla munafunci ake kashe mana al'umma arewa saboda a bata sunan shugaban kasa da jam'iyyar APC, Allah ka saka mana, Allah ka saka mana. Kuma muna ƙara roƙon Allah ka karya mana masu ƙulla Najeriya fituna da kashe-kashen da ake arewa.
Ai ko sun ce bana tun daga tsawa ga iska sai kun shiga ɗaki hadari ya taso za su lallaba su cire kusan kwano.
Ayin dai Allah ya ga dama ba sai an haka zai ɗauke mu ba. Ku daina wahal da kanku, kowa ya daina wahal da kansa. In Allah ya ga dama ɗauke mu ba sai an mana baki an ce iska ta yaye kwano ba.
Alhaji Garba mai neman inuwa a cikin dare, ina matsayin iliminsa?
Wata gargajiya yi idan sa ya rufe, in kuma makaho ne fa, ai makaho bai san daren ba, bai san rana ba. Kaga ba laifi in ya ji gumi ya ce a kai ne inuwa. Kuma da daddaren yanzu baka ga wani lokacin ma ko masallaci aka shiga ana sallah ba sai a fito ana furfita duk an jike. Ai ba rana ce kawai take ba da gumi ba.
Garba Kore ya ce masu gigiwa da firita na ɗaukar biri a kai shi gonar ayaba ba su san halinsa ba ne, sun manta cewa murmushin mukiyi abin juyayi ne a cikin rayuwa. Da haka ya ce idan kaga kura na dara ka lura, kuma kwanciya hankalin 'yan Najeriya ba APC dama ta ƙarasa aikin ladanta musamman ƙarƙashin jagorancin shugaba Tinubu.
Yau ma wani alkhairi na gani na mai girma shugaban ƙasar Najeriya Tinubu ya tura jihar Adamawa akan wasu kuɗi ne naira biliyan 156.
Biliyan 83 aikin hanyar Jimeta Mayo Belwa, sai biliyan 58 Yola da kuma Hon aikin hanya a kaso na biyu, sai biliyan 15 Yola da kuma Fufore, duk dai a jihar Adamawa.
Ko mutum baya kaunan Malam Nuhu Ribadu a garin Adamawa, ko yana kaunan Malam Nuhu Ribadu a garin Adamawa, Malam Nuhu Ribadu ya zama ɗan kishin ƙasa a nan, ya zama dattijo mai nema wa garinsa 'yanci da kewaye, mai nema a arewa mutunci a nan. Wa ya tsaya za a yi wannan ayyuka? Malam Nuhu Ribadu ne. Mun gode wa Allah, mun gode wa Nuhu Ribadu. To Tinubu dai gashi nan ya bada dama. A kwanaki fa an zo ana aikin hanyar nan wanda za a ƙarasa yanzu a kan biliyan 20 da wani abu da kace ko?
Alhaji Garba, idan akuya ta fara yabon kura, ya suna wannan aminci?
To ai to indai har akuya ta fara yabon kura, alƙalai sai su zauna su huta ko? Alƙalai. To ai faɗa ya ƙare tsakanin kura da akuya. Ai kaga har mataimakin shugaban ƙasa an yi a garin Adam.
Bai kamata kana saurin kwashe shanya ba, ka bari a fara yayyafi mana.
Wanda zan wankin waye sani, Kabiru. Wannan ai karambani ne na wafi, karambanin banza. Kaya na sun yi kura na wanke, na ga hadiri ina ɗebewa. To ina ruwan to a wanke min man haka ne.
Hadari nawa ne ba da iska ya wuce bai saukar da ruwan ba?
To wannan al'amarin Allah ne. Kullum dinga ƙoƙarin gode wa Allah a kansa.
An ce biri yayi kama da mutum, me yasa bai taɓa neman gadonsa ba?
Wataƙila yana nema gun yan uwansa birai. Ai gadonsa a jeji yake, da za ka tambaye shi idan gwaggon biri ya mutu, to ina jin mabiyinsa ne yake tare gurin kwanciyarsa, ba mai kuma zuwa.
To ba ka tsammanin a jira 'yan Adamawa su fara ganin wannan titi a ƙasa?
To mu ba ga nan a jarida muka gani ba labari, kuma mun binkita gaskiya ne, ba jita-jita ba ne, ko su ga titi a ƙasa ko su kar su ga titi a ƙasa. Mu ai mun ji za a yi titi kuma dama an soma. Ai wajibi ne mu fito mu gode wa Allah. Duk wani irin abubuwan da kake ji na farin ciki da ci gaba, muna ƙaunarsa. Kuma kullum muna addu'a, kullum muna roƙon Allah.
Ai wani ya ce allonka ne ya cike da rubutu, dole ne kai ta karatu.
Eh to tunda an rubuta mun ko ai ko ba za a hana nin karanta ba. Kuma in zan karanta dai karatu ai ba shirme bane ko? Ka gani duk wannan lamarin da kake kallo, ko mutum yana so ko baya so, kullum aikin mu addu'a, Allah ka tsare mana Najeriya.
Wani ya ce sau uku ku ne musu alƙawari, kun ba su maka, kun musu kuri, kun cancanta ku ba su tafari, amma dai shiru.
Haka yace shi mai wannan maganar?
Eh.
To Allah ba shi haƙuri, mai alƙawarin ne makaryaci ina jin, amma dai ba mu muka yi masa alƙawari ba. Dan gwamnatin Tinubu in ta yi alƙawari tana cikawa, idan je ya binkita ina aka yi masa alƙawarin. To mu je garin Gombe, nan ma Tinubu
A nan ma dai labarin shan ragada da romo ne.
Tinubu ya yi aikin nasa.
Kayan ƙwallon da makulashe da narshe za a sha a jihar.
Alhamdulillah, mutane muna muku murna mutanen.
Gwamnatin Tinubu ta amince da kashe naira biliyan 128 wajen kafa cibiyar kula da cizon macizai da ke Kaltungo a jihar Gombe.
To yanzu wannan alkhairin shi ma muna godiya. Mun gode wa Tinubu. To yayi mun gwari-gwari.
Daga cikin kuɗin na akwai sayan maganin tarin fuka naira biliyan 62 da kula da magungunan haihuwa da sauran kayayyaki naira biliyan 25.
To mun gode wa Allah. Kabiru, bari maka wani abu. Don Allah. Duk wanda bai san girman mata masu haihuwa ba bai san girman iyayensa ba. Shugaban duk da ka sani yana mulki yana kallo mata masu ciki ina kawo musu ɗauki. Kamar yadda Tinubu ya ware wannan abun akan mata masu haihuwa a garin Gombe ko? To wallahi tallahi Allah zai maka kyakkyawan sakayya akai. Sannan kuma wancan magani da wannan asibiti da ake magana akan cizon maciji, wasu za su ce ina ma macijin yake. To mu abin da muke kallo a nan arewa yanzu, in maciji ya sari mutum, wannan gurin da kake kallo ba inda zaka je ka samu irin wannan gurin. To kuma Allah ya taimaka wannan al'amari a yi shi cikin sa'a, a dace aikata cikin sa'a. Mun gode wa Tinubu. To ku mutanen Gombe kun ji, yanzu zan baka misali, Kabiru. Ka gani jiya muka yi magana akan wata gada, gangariyar gada da za a yi ta a Yobe ko?
Na'am.
Yanzu da mutanen Yobe da mutanen Gombe da mutanen Adamawa, ba a nan aka haifi Tinubu ba. A yan halan ne da su, da gwamnoninsu da jagororinsu na jam'iyya da jagororinsu na mulki irin su Malam Nuhu Ribadu, ko ba haka ba ne?
Na'am.
To dan Allah, dan Allah, da ba a yi musu ba. A baya ba wannan ya zo yi musu wannan abin alkhairi. Ka ɗauki yadda gwamnan Gombe ya gyara Gombe da hanyoyi, da yadda ya shimfiɗa abubuwa, ka kewaya ka gani. Wai wannan shine sai a je a gaya musu sai an canza, ba za mu zaɓi wannan mutum ba. Allah yana kallon kowa. Wanda suka yi hanya ake kashe mana mutane, Allah ya isa, Allah ya saka mana. Duk wanda yake hanya yake kulla munafunci ake kashe mana al'umma arewa saboda a bata sunan shugaban kasa da jam'iyyar APC, Allah ka saka mana, Allah ka saka mana. Kuma muna ƙara roƙon Allah ka karya mana masu kulla Najeriya fituna da kashe-kashen da ake arewa. Bismillah, Kabiru.
An ce rashin gaggawa shi ke hana kunkuru makuwa a cikin daji ko da yana da duhu, ka yadda?
Shi yasa baya makuwa, na yarda da wannan kalma ta Hausa da kai. Kunkuru baya gaggawa, shi yasa baya bata a daji. Wani ne yake gaggawa?
Abin da ke bada mamaki, aka ce dama kuna sane kuke tafiyar langwandi, sai da buƙatar zaɓe ta kuke ɓalla daɗi.
To a tun da Tinubu ya kan mulki yake bada aikin hanya, yake bada aikin ruwa, yake bada aikin wuta, yake bada ayyuka na asibitoci, maganin kansa, kayan kansa, wankin ciwon koda. Duk gashi nan a bayan nan shekara 2 baya da wani abu. Duk mun bada labarin irin wannan abubuwa gashi nan a jihar Kano, in ka je asibitin Murtala da Nasarawa, in ka je asibitin Aminu Kano, gashi nan irin gudunmuwar da duk Tinubu yake bayarwa akan abubuwan da suka shafi
Ka ce zargin da ake maka ya tabbata.
To ana zargin me?
Ya ce tafsirin Garba ne kawai labarin aikin Tinubu.
To ai ka gani dan siyasa ne. Tinubu dan siyasa ne. Sannan kuma ana aiki muna gani.
Ai sun ce bana tun daga tsawa ga iska sai kun shiga ɗaki hadari ya taso za su lallaba su cire kusa kwano.
Ai dai Allah ya ga dama ba sai an haka zai ɗauke mu ba. Ku daina wahal da kanku, kowa ya daina wahal da kansa. In Allah ya ga dama ɗauke mu ba sai an mana baki an ce iska ta yaye kwano ba.
To daga jihar Gombe mu leƙa jihar Benue.
To mu je Benue din.
Nan ma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da kashe naira biliyan 33.39 domin samar da filin jirgin sama a Boko.
Abin da in shirya ya ce ai ba za a je a yi biliyan 30 da wani abu. To yanzu dan Allah wannan aiki shi ma gashi nan a arewa ne. Tinubu ya ware wannan kuɗi ya ce a je a yi wannan aiki. Ga su nan a jaridu, ga su nan a majallu, inda mai karyatawa ya je ya karyata. Inda wannan bai yadda ba, duk lissafin nan da muka yi da Gombe, da Adamawa, da Yobe, da wannan guri da ka faɗa za a iya fara yanzu. To duk wanda yake ganin bai yadda ba ije ya binkita ya karyata mu. Magana muke yi kuma kowa yana da bakin magana. Mu mun ce mun yi ko kuma za mu yi. Wanda ya ga ba haka bane shi kuma ya zo ya faɗa ya ce ƙarya ne. Babu laifi. Rayuwar duniyar nan faɗin faɗa ce dama, musamman akan siyasa. Mu dole mu bayyana mutane irin ƙoƙarin da ake yi da irin alkhairin da ake
Alhaji Garba, gyaɗar da aka cire mata bawo ko an shuka ba ta fiye fitowa ba.
Ai wannan ma zancen banza ne, an surfa ta kenan kake magana. To surfaffe gyaɗa ai mai, sun surfaffe gyaɗa ai mai za a yi da ita, ba shuka ake ba Kabiru. Wani ne shuka surfaffe gyaɗa?
Wani ne sun ce kuna da sauran alƙawari, aikin kuma sai dai ganin sa ne eh.
Ai alƙawari har ka cika ka tafi lahira da wanda zaka tafi a kanka. In dai alƙawari ne. Mun ɗauko na Ubangiji, mun ɗauko na al'umma. Allah ya gaya mana ya halicci bayinsa mutane da aljanu don mu bauta mar ko?
To a nan ma dai gwamnatin Najeriya ta ba masu kasuwancin fetur umarni a gaggauta a sauke farashi.
Masu kamfanonuwan mai, gwamnati tana kira ku rage farashi, abin da aka baku ko kuma yadda ake sai da mai a duniya ba haka kuke sayarwa ba. Ku rage farashi. Sannan kuma ai kaga ɓangaren abinci ma, mai girma shugaban kasa ya fito ya ce to fa shi A gwamnatinsa dai ba za a yi Allah wadai wajen yunwa ba, da ikon Allah. Yana iya ƙoƙarinsa. Kuma duk wanda yake ganin ba haka ba ne, je kasuwar ma'auna ya gani. Suballa Kabiru.
Idan ka ba mutum kyautar masara ka ce gashi ya tuwo, ya ce a'a baya buƙata, fate-fate zai yi, sai ka ƙwace masararka?
Ni dai na bashi ai ya ci sha ko? To ai ba zan can ƙwace wani ne muka baya masara muka ƙwace masa, wane ne wannan?
Fetirin nan dai an san cewa naku ne a ƙasar nan, in kuka sauke farashi kun san yadda za ku yi ayi.
Ai a kasuwar duniya fetur ba zaune ake shiru a kansa ba. Duk ran in motsa ana faɗa. In ya sauka ana faɗa. Ita ma gwamnati ba wani abu ta ce ba ai. Cewa ta tun da mai ya sauka a kasuwar duniya, to Najeriya ma a gani. Abin da ya faru kenan. Gashi nan ana ta roƙo a rage, kuma gwamnati ta yi kira a rage, kuma ana kan ragewa. Ai wasu gidajen man ma tuni sun janya, sun canza lamba, ake cewa sun juya lamba, sun rage. Allah ya saka da alkhairi.
Alhaji Garba mai neman inuwa a cikin dare, ina matsayin ilimin sa?
Wata gajiya yi idan sa ya rufe, in kuma makaho ne fa, ai makaho bai san daren ba, bai san rana ba. Kaga ba laifi in ya ji gumi ya ce a kai ne inuwa. Kuma da daddaren yanzu baka ga wani lokacin ma ko masallaci aka shiga ana sallah ba sai a fito ana furfita duk an jike? Ai ba rana ce kawai take ba da gumi ba, daren ma ana jin zafi. Kabiru, to kaga a nan makaho sai ya ce ku kai ni inuwa saboda bai sani ba, ba laifi ba ne Kabiru.
Amma zakara ya ce ba dan shi ba da rana ba za ta fito ba.
Duk a wurin mai hankali zakara ƙarya yake yi, ƙarya kake zakara. Ba kai ne da rana ba, kai ne da dare ba. Cara ko in ka ga kyallin alfijir ka ranga da cara, ba mu kayyata ka ba nan.
Yan Najeriya suka ce bai cancanta a gode muku ba, duk wannan aikin da kuka yi dama alƙawari ne kuma dukiya ta 'yan ƙasa ce.
To ai ku Allah ya ce in an yi a gode, shi ya faɗa ya ce idan na muku nema ku gode mini, kuma idan al'umma sun kyautata muku ku gode musu. Wanda baya gode a mutane ba zai gode mu ban ji Allah.
To amma an ce ba biyan dan barema sai lokacin tashi yayi.
Eh, amma yana iya karɓar rance. Kan gobe in muka je gonar ka zan maka aiki ka taimaka min in yi cefa ne, sai ka bashi rance dan barema.
Amma ba ka tsoron ya karɓi kuɗin ya ta yace rana a Lagos.
Ai ba aikin banza ba ne shi ma da ranarsa. In ya karɓi kuɗin ya gudu, ai jiya ya maka noman ko? Ba sai ka bari ba badin ya dawo, badin ya dawo sai ya maka wannan, ba dan adam kenan ba.
Na ba duniya almara.
Sai dole a wani wurin kai ma kai afuwa, kai ma ya maka afuwa ai Kabiru.
Remi Tinubu matar shugaban ƙasa ta ce tana sane da masu zolayarta, dan ta ce za ta taimaka wa masu tuya ƙosai, ta ce a sani har da masu gasasshe ayaba za ta agaza musu.
Shi ɗan Najeriya haka yake, in ka ce za ka yi maka dariya, in ka ƙi kuma ya ce ka ƙi, haka yake. Su masu wannan shikiyanci sun raina masu awara, sun raina masu tuya ƙosai, sun raina masu soya doya, sun raina masu gasa masara, sun raina masu soya ayaba. To wannan sai ka bar su, su je su ta yin abin su. Ai ita ake kira bankama ko? Ai bankama suke mata wai saboda ta ce za ta yi musu alkhairi, wai ha ha ha. Gashi ma ta bamu, ai na ga wani kato yana soya kosai ina rawa a titi, gashi nan aikin banza ne, ƙyale shi, duniya ta ishe shi. Kowaye kai ka gama hikiyancinka, Remi ki yi abin da kika yi niyya. Niyya ce in kin yi ta alkhairi kar ki fasa. Mutane ko masu wannan sana'a ta awara da kosai, Allah yi wa sana'a ku albarka, ba ku je gidan wani sata ba. Sana'a kuke yi dan Allah, ita kuma tace za ta taimaka muku dan Allah. Saboda kan wani ya zo yana shikiyanci, kar ku mamaki ma in kun gama kosan barawan kosan ne, ya saci kosan kuma shi yana raina masu
Alhaji Garba, ya maka ji da alhini da tashin hankali?
To ai muna godiyar Allah, muna godiyar Allah.
Ka an sake ɗiban 'ya'yan tunkiya an zuba kare.
A ina aka yi wannan gangancin?
Yanzu haka dai kotu ta ce an hana belin El Rufa'i ya je ya ci gaba da kasancewa ƙarƙashin hukumar ICPC.
An Allah ya kulle ka, mutane ba za su iya belin ka ba. Ka san su mutane sanadi ne su kama ka su daure ko? Amma shi Allah shi yake daurewa kuma shi yake kwancewa. Allah ka saki El Rufa'i, mu ba za mu yi dariya mu ce ta zama ba.
Alhaji Garba, ka san wanda ya kulle shi?
A'a, ban sani ba, wallahi Allah ne ya kulle El Rufa'i, Allah ne yake kulle bayi. Allah ka kare mu, ka kare mu da masu kullewa.
Mutum ne mai mota ya je shaye-shaye ya fi ƙarfin kansa. Ya hawa mota yana tuƙi, ya je ya samu masallata a masallaci ya kaɗe su, laifin wa?
To El Rufa'in kake nufi kenan, na gane.
A ka san a yanzu akwai wanda in ya ba da umarni za a sake shi.
Ka saurara da Allah. Ai shi daman wannan misali da kai akan El Rufa'i yayi, amma da inda na gode Allah a bakin ka aka ji kai dan jarida ba.
Alhaji Garba, babu ruwa na, kar ka juya min magana ta.
Irin tukin da yi a Kaduna ya dinga bin masallatai da makarantu da kasuwanni da rumfunan kasuwanni da manya-manyan gurare, ya ringa badakala. Wani gidaje ma da ya tara aka ce kawai ya rushe, ya ce wai gun hutawa za a ringa yi. Har yanzu ba mai zuwa gurin ya zauna, masu gidan
Alhaji Garba, za a yi rayuwa babu hutawa ne?
A'a, ai shi nasa na son zuciya ne, ba cewa yi ai gurin ma ko bishiya babu, yana nan aka nuna mun, na ce to Allah ya sauwake. Kaga shi bai huta ba, masu gidan da ya ƙwace ba su huta ba. Ashe yanzu ma ya tafi sabon aiki yana kurkuku, sai dai ya leko ta windo ya ga gari, iyalinsa ma sun zama abin kallo. To Allah ka sauwake gaba, Allah ka kiyaye wannan irin tashin hankali na El Rufa'i.
Olórí aláàánú, aṣíwájú mi yẹjú, àwọn ọlọ́dẹ dààmú, aṣíwájú.